Kowa yana son turare. Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam yana son turare, ya kwaɗaitar da mu mu sau turare, kuma duk muna so. Amma turare ba kamar yadda muka san shi ba ne. Ba wai gaba ɗaya turare alheri ba ne. Akwai abubuwan da suke na alheri ne ga turare, amma kuma akwai waɗanda gaskiya suna cutarwa sosai. Da idan muka sa turare sai a riƙa cewa ko aka samu sai a ce kar ku je kusa da zuma, za ta bi ku. Wannan a lokacin da kusan kowane turare da fure ake yin sa kenan. Amma yanzu in ka sa wani turaren ma ka je wajen zumar, ko ta gudu ko ta mutu in ta shaƙa. Saboda sinadaran da ake ciki na cutarwa. Amma to menene amfanin turare? Turare yana kawo nishaɗi, yana kawo farin ciki in ka sa shi. Yana rage damuwa, musamman wanda aka yi da irin su abin da ake kira lavender da rose da vanilla. Duk wannan suna shiga ɓangaren ƙwaƙwalwa ma da take kawo farin ciki. Riƙa samun farin ciki. Sannan turare yana ƙara sa mutum kuzari ma, ya kaifafa hankalinsa. Yana kawo thiƙa kuma, wato kamar confidence. Duk sanda ka sa turare ka fita za ka ji eh kai ma fa ba dama ne. Kuma yana tayar da wato tunanin abubuwa na baya ko na soyayya haka, ko wani ƙila ko wata tana sa turaren da ita mahaifiyarta take sawa, ko mahaifiyarta ta rasu ta riƙa tuna mahaifiyarta in ta sa wannan turaren. Namiji ne ya riƙa tuna mahaifinsa in shi ma ya sa irin wannan turaren da mahaifinsa ya yi amfani da shi. To akwai dai abu ne sannan akwai waɗanda ake yi da itatuwa kamar da ake kira essential oils. To irin waɗannan suna rage abubuwa da yawa, suna rage ciwon kai, suna sauƙaƙa bacci. Wani lokacin yana da turare mai daɗi zan faffesa shi a kan filo na in zan kwanta nayi bacci mai daɗi, kuma yana kwantar da hankali matuƙa da gaske. Ku biyo mu a bidiyo na gaba sai mu ji kuma illolin turare.